Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in asharakta la yahbatanna amaluka wala takunanna minal kasirin. Allah ya ce mun yi wahayi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ila alladhina min qablika, mun yi wahayi ma waɗanda suka zo kafin ka, la in asharakta, Allah ya ce in kai shirka, la yahbatanna amaluka, duk aikin da kai zai ɓaci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, maganar da aka gaya wa manzon Allah inda zai yi, Allah ai ya san manzon Allah ba zai shirka ba, amma dai saboda Allah ya gaya maka ba zai ragar ma kowa ba, ya faro maganan daga kan manzonsa. Yaya za a yi kai a ce ka yi tarayya ma Allah, Allah ya barka? Manzanninsa da ya jero su ina jin a cikin suratul an'am, wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim. Haka ne ko? Inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Isaqa wa Yaquba kullan hadaina wa min dhurriyyatihi wa nuhan hadaina min qablu wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wa Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min abaihim wa dhurriyyatihim wa ikwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Sai ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi walau ashraku. Duka wannan tawagar annabawan, shi fa Annabi Ibrahim shi kaɗansa Allah ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna, ai addahunna. Allah ya ce Ubangiji ya jarabci Annabi Ibrahim. Allah ya ce Annabi Ibrahim ya ci jarrabawan duka. Duka waɗannan manzanni Allah ya ce walau ashraku, da za su yi tarayya ma Allah, la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi Allah ya ce da ya ɓaci. Jama'a kuna fahimta? Idan kamar Annabi Ibrahim da waɗannan annabawa aikin da suka yi, idan suka yi shirka za a ce aikin ya ɓaci, to kai ka duba irin aikinka, wata sallar sai an yi raka'a biyu ma kake biyo bayanta, aikinka zai saura? To wannan yana daga cikin abu da yawa daga cikin musulmai ba su ankara da shi ba. Ba ibadar ce kawai matsala ba, kaɗaita Allah da bauta a cikin ibada. Ya zama rayuwarka ka zama mai kaɗaita Allah a ƙudirinka, abinda ka ƙudurce, tawakkalinka, imaninka, samunka, rashinka, duka ka kaɗaita Allah. In za ka shekara 1000 duk sallar da za a yi da kai ake, kuma a sahun gaba kake yi, amma in matsala ta taso maka za ka tafi wajen boka ko wani abu da yake na shirka, to wannan sallolin da kake aikin banza kake, aikin banza kake, ba zai amfane ka ba. Wannan masifan ta rayuwar duniya ta sa da yawa daga cikin mutanenmu waɗansu suka shiga ƙungiyoyin tsafi saboda waɗansu bukatunsu irin na rayuwar duniya. Abu na biyu sai ce mishi, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin, in taku, ya bunayya innaha in taku mithqala habbatin min kardalin, na'am, fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun kabir. Yace mishi kuma ɗana ka sani, domin alaƙar bawa da Allah na biyu bayan kai bawansa ne, ka gamsu kai bawansa ne, kuma za ka kaɗaita shi da bauta, to shine kuma ka zama kai mai tsoron Allah ne, ka zama kai mai tsoron Allah ne, kana kiyaye Ubangijinka. Ihfazillah ya faska. Ya bunayya, yace mishi ya ɗana, innaha in taku mithqala habbatin min khardalin fatakun fi sakratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah. Ka sani duk abin da zaka aikata na alkhairi ko na sharri, idan wannan aikin daidai da ƙwayar komayya ne, ƙwayar zarra, fatakun fi sakratin, kuma wannan aikin alkhairi ko sharrin ka aikata shi a cikin kurman dutse, aw fi samawat, ko ka haura sammai ka yi inda ba wadda zai ganka, aw fil ardi, ko ka huda ƙasa ka shiga ka yi, ya ati biha Allah, Allah zai zo ma da aikin ka ranar alkiyama. Allah zai zo ma da aikin ka ranar alkiyama. Ka sani Allah baya duba kalanmu in zai yi mu'amala da mu.
Baya duba wannan fari ne ko wannan baki ne, baya duba wannan dogo ne ko wannan gajere ne, baya duba wannan balarabe ne ko ba ajami ne, baya duba wannan dan wani ƙasa ne, wannan dan wani ƙasa ne. Abin da yake dubawa shine tsoron Allah. Inna akramakum indallahi atqakum. Kai ne kake bambance alakarka da mutane ta hanyar rigunansu ko motocinsu. Kai ne kake bambance alakarka da mutane ta hanyar 'yan garinku da waɗanda ba 'yan garinku ba. Amma Ubangiji alakarsa da mu tsoron Allahnmu yake dubawa. Ya ce mishi, ɗana ka sani, innaha in taku misqala habbatin min kardalin, duk abin da za ka aikata mai kyau ko mai muni, in daidai da ƙwayar komayya ka aikata, fatakun fi sakratin, kuma wannan aikin saboda kar mutane su gani, ka je ka samu cikin wani dutse ka aikata, aw fi samawati, ko kuma cikin sammai, aw fil ardi, ko ka shiga cikin ƙasai, ya ati bi Allah, Allah zai zo maka da aikinka. Inna Allah latifun kabir, Allah zai zo maka da aikinka. A wata aya Allah ya ce wa ma takunu fi sha'ani, Allah ya ce ba za ka samu kanka a cikin wani sha'ani ba. A ce wani biki ya taso, za a yi aure, za a yi wani gagarumin al'amari. Wa ma takunu fi sha'ani wa ma tatlu minhu min qur'ani, Allah ya ce kuma ba za ka karanta wani abu cikin alqur'ani ba. Ka samu lokaci cikin dare ka tashi ka ɗauki alqur'ani kana karantawa, ko tsakanin magariba da isha ka samu lokaci kana karanta alqur'ani, ko kana tafiya a motar ka kana karanta alqur'ani. Wala ta'maluna min amalin, kuma ba za ku fara wani aiki da za ku aikata ba. Aikin gona ne, wala ta'maluna min amalin, aikin office ne, wala ta'maluna min amalin, aikin wani kamfani ne, wala ta'maluna min amalin, aikin kiwo ne, wala ta'maluna min amalin illa kunna alaikum shuhudan idh tufiduna fihi. Allah ya ce face muna tattare da ku, muna bin diddigin duk abin da kuke yi, idh tufiduna fihi, lokacin da kuka kutsa cikin aiki, duk abin da kake yi. Allah ya ce muna halarce, illa kunna alaikum shuhudan. Allah ya ce muna halarce duk abin da kuke yin lokacin da kake karanta alkur'ani. In aya 10 ka karanta, Allah ya ce na sani. Lokacin da kake shirya abin da kake shiryawa, Allah ya ce na sani. To ka zam mai tsoron Allah a duk halin da ka samu kanka, a duk halin da ka samu kanka. Ɗazu ai muke tattaunawa, wani shi yana zaune abinsa a Abuja, idan weekend ya yi zai sayi tiket ma wata ta taso daga jihar su ta zo ta same shi. Idan an gama weekend ta koma gida. Allahu akbar. Ba abin da za ka yi dauɗa ma rayuwarka irin waɗannan munanan ayyuka. Shi ɗan adam idan mai hankali ne, idan mai hankali ne, duk abin da zai yi. Man Bashir, kaga wannan rayuwa da muke ciki? To, jin daɗin da kake yi a Abuja, duk jin daɗin da kake yi a Abuja, idan canjin gwamnati bai tafi da jin daɗinka ba, ritaya zai tafi da jin daɗinka. Idan ritaya bai tafi da jin daɗinka ba, rashin lafiya zai tafi da jin daɗinka. Idan rashin lafiya bai tafi da jin daɗinka ba, kabari zai raba ka da jin daɗin Abuja. Ka bi a hankali kawai. Wannan rayuwa da kake gani kake yi yadda kake so kake fantamawa, ka sayi gida ko ka gina gida irin wadda kake so, ka sayi mota irin motar da kake so, ka ci irin abun da kake so, ka yi rayuwa yadda kake so, ‘ya'yanka su yi makaranta yadda kake so, to duk daren daɗewa idan yanayin canjin rayuwa bai raba ka da wannan jin daɗin ba, ritaya zai raba ka da wannan jin daɗin. Idan ritaya bai raba ka da jin daɗin nan ba, jinya zai raba ka da jin daɗin. Akwai wadda ya gamu da jinya, yana gidansa shekaransa 3, duk abin da ake mishi, mutum ne da Allah ya sa mai sha'awa na kiwo. A gidan akwai sashin dabbobinsa da yake kiwatawa.
Yake gaya ma waɗansu daga cikin 'yan uwa rabonsa da ya leka inda dabbobin suke shekaransa 3 ba a Abuja ba, a cikin gidansa. Idan ma jinya bata raba ka da wannan jin daɗin ba, kabari zai raba ka da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akthiru dhikra hazimin ladhat, ku yawaita tuna mai katse kowane irin jin daɗi. Wani dawowa zai yi daga ofis, a inda yake tsaye a bakin motan zai yanki jiki ya faɗi, daga inda ya faɗin komai ya ƙare. To wadda kaga zai dinga ɗiban 'ya'yan mutane daga hotel zuwa hotel, wallahi rayuwa ne bai fahimta ba. Ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba, ba zai tafi a banza ba. Duk abin da za ka aikata, Allah yana ƙididdige wannan ayyukan, sannan kuma za a ma sakamako a kai. Ya ce mishi ka sani duk abin da za ka aikata mai kyau ko mai muni, daidai da ƙwayar zarra, Allah zai zo maka da kayan karanan alkiyama. Ya bunayya, ya ce mishi ya ɗana, aqimis salata, ka tsaye da sallah, ka tsaye da sallah, ba ka yi sallah ba. Da yawan mutanen musallan kawai suke yi. Tsaye da sallah ya shafi kiyaye hatta lokacin sallah. Saboda muhimmancin sallan ya kamata a ce tana cikin shedul ɗinka, kana tuni da ita. Yana daga cikin tsaye da sallah iya alwala, ka yi shi yadda shari'a ta ce a yi. Yin sallar, Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yadda kuka ganni nake sallah. Da yawan mutanenmu ibadodin nan gani suka yi ana yi, su ma suke yi. Ita kuma ibada, duk abin da ke alaka da musulunci, ka ɗauka makanka ka'ida, in dai wannan abun ba koya kai ba, to insha Allah kuskure kake. Yana da wahala wai a ce wani abu ne da ka gan shi kawai kasata kake yi. Dalilin da ya sa Allah ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da karatu shi kansa, domin an fara musulunci ne da iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Ba zai yiwu kai da ka kai ba. Shi yasa wani zai rayu har ya mutu bai iya tada ikama ba. Inda kuma zai tada ikaman, wallahi sai an ce mishi ba daidai ba ne, sai dai in an kau da kai an bashi. Wannan kiran sallah da kaga ake yi, kar ka taba tsammanin in baka koya ba da ka iya. Tsayuwan sallah koya ake yi, ba zuwa kawai za ka tsaya kamar gola ba. Koya ake yi, ruku'u koya ake yi, sujuda koya ake yi, yadda ake sa hannu a ƙirji koya ake yi, yadda ake sallama koya ake yi. Ba ganin wani yazo sallama ya ce assalamu alaikum, wani yazo tsakiyar sa yayi haka sai sake. Koya ake yi. Wani in ya gama tahiyya sai ya haka. Ba haka ba ne? Haka ne. To da ka samu hakan nan, shi ma kawai wata ran ne ya ga wani yana yi kawai ko a masallacinsu, shi ma sai ya fara, in yi kawai sai ya haka. Saboda haka duk abin da ka san sunansa addini, wallahi koyansa ake. Babu wani abun da wai da ka shi ake yi kuma a iya shi, babu shi. Saboda haka ya ce mishi aqimis salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Kayi umarni da abu mai kyau, abun da ka sani kai ma ka sanar da wani. Kayi umarni a yi, wani anil munkar, kayi hani daga mummunan abu. Kar ka dinga jin nauyi, kar ka dinga jin nauyi na ma mutane gyara akan addini. Shine mafi alkhairin nusar wanda za ka yi wa ɗan adam. Kar ka dinga jin nauyi na kama mutum gyara akan addini. Domin al'adar mutanenmu yanzu, inda za ka kunna wutan wayanka, torch na wayanka ka kunna kana tafiya, duk wanda ya ce malam wayanka a kunne take, za a gyara maka.
Amma in na addini ne sai ga an rasa ya za a gyara mutum, ana ta kewayawa. To wayansa in wutan a kunne yake zai hana shi shiga aljanna ne? Bai hana shi ba. Amma in sabon Allah ne, saboda haka umurni ne na Allah, in ka ga mummunan abu, abinda ake so ka yi nasihar ta fiskar da ta dace, ka yi ta cikin hikima da maganganu masu kyau. Wani abu kazan nan ba daidai ba ne, ga yadda yake, ka ankarar da ɗan uwanka. Kar wani ya zo yana wani abu a tsakanin al'umma, abun kuma ba daidai ba ne a kansa ko 'ya'yansa ko rayuwarsa, ku ja baki ku yi shiru. Sai ce wasbir alama asabak, kuma ka yi haƙuri akan abin da zai same ka. Domin duk wanda kuma zai tsiri ma mutane nasiha da musu gyara, to kuma sai ya yi haƙuri. Wani daga inda ka mai wannan gyaran, to ya tsane ka kenan a rayuwa, ya tsane ka kenan. Wani ko sahu ne aka yi na sallah kace gyara sahunka, to zai kulle wannan abun a ransa. Jama'a mun fahimta? Yanzu ka kalli yadda muka zauna a cikin masallaci, wani kafarsa ɗaya a ɗage, wata a kwance, wani a jingine, wani ya dafa, wani ya miƙe kafa. To idan aka zo sallah sai a ce kowa ya sahu, saboda a nuna ma ba ra'ayin wani ake bi ba. Inda sallar ma za a ce a yi ta yadda kowa da ra'ayinsa, to kowa irin tsayuwansa daban da ɗan uwansa. Haka ne ko ba haka ba? To idan za mu yi sallah sai a ce to shikenan, wanda ya dafa ya miƙe, kowa ya miƙe kafansa ya kalli alƙibla, kowa ya tsaya, shikenan sai a yadda shari'a ta ce. To babu dama a ce kai kana yin yadda kake so. Masallaci akwai kafan da ake shiga da shi, akwai kafan da ake fita da shi. In za a shiga akwai addu'ar da ake, in da a fita akwai addu'ar da ake. Saboda haka matukar ka ganka a ƙwaryar masallaci, to ba cikin gidanka bane. Nan duk abin da ka ga da ka yi a masallaci akwai abun da aka ce in baka sani baka tambaya. Yanzu in na shigo masallaci ina so in yi kaza, yayi zan yi? Za a gaya ma a karatu ga yadda ake yi. Jama'a mun fahimta? Abu na uku shine tsayawa mutum ya tsaye da sallah. As-salatu imaduddin. Abu daga cikin ibada wacce tafi kulla alaka tsakanin bawa da Allah shine sallah. Saboda na alakarka da ubangijinka shine kadaita shi da bauta. Abu na biyu, ka zan mai tsoron Allah. Ka zan mai tsoron Allah. Kar tsoron Allahnka ya kare a masallaci. Kar tsoron Allahnka ya kare a masallaci. Domin dama abubuwa ne guda uku. Malamai suka ce mutumin na ƙarshe shine wadda Allah ya halicce shi shi kaɗansa, ya azurta shi, ya mai ji, ya mai gani, ya mai hankali, ya mai dukkan ni'imomin da ya mai, amma kuma ya zo ya haɗa Allah da wani, ya haɗa shi da wadda bai mishi wannan abun ba. Laifi na biyu tsakaninka da mutane 'yan uwanka shine kisan kai. Wato a duk laifi da za ka yi mafi girma in dai tsakaninka da Allah ne, to shine kamar Allah tarayya. A kuma mu'amala tsakaninka da mutane, laifin da za ka yi mafi girma a rayuwarka cikin hakkin bayin Allah shine a ce ka kashe wani. Allah ya tsare. Abu na uku, a kai karan kanka da kanka, abunda za ka ma kanka na zalunci mafi girma shine zina. Daga ran da ka yi zina ko wata alaƙa ta shiga tsakaninka da wata na fasikanci ko fajirci, to a musulunci kai ka yarda kai mutumin banza ne. In duk gari suna ma kallon mutumin kirki ne, kai ka dinga ji wa kanka kai mutumin banza ne. Matukar za ka iya zina ko wata mummunar alaka da wata wadda bata halatta gare ka ba, to ka ji ma kanka a cikin mutanen kirki ka fidda kanka, ko da mutane sun sa ka, kai ka ji ma kanka kai mutumin banza ne. Saboda ka in tsakaninka da Allah ne, me da ka yi mafi girma shine shirka. Idan tsakaninka da mutane wani laifi za ka yi shine mafi muni, shine ka taɓa jinin wani bawan Allah. Idan a kai karan kanka ne, me da ka yi ka zama lalatacce shine a ce ka yi zina. Allah ya tsare. Muna roƙon Allah ya tabbatar da digadiganmu akan imani da ayyukan alkhairi.
Allah ya buɗe zuciyarmu game da al'amarin musulunci da imani. Allah ya tabbatar da mu akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.